To kamar irin yadda muka sani kuma muka tsinci kanmu a wannan halin da muke ciki a yau a wannan ƙasa a Najeriya, game da rigingimu, waɗansu sun shafi siyasa, waɗansu sun shafi waɗansu abubuwa dai daban haka, wanda kowa da wanda yake na birni da wanda yake na ƙauye da yaro da babba da mace da namiji, kowanne dai ya san dai kai akwai dai waɗansu abubuwa dai wanda dai ba kamar yadda aka saba ba suna gudana a wannan ƙasa, wanda kuma kowa yana neman ina za a samu sauƙin wannan abu. To addinin Musulunci addini ne wanda a nitse yake, don saboda ya tsara komai da komai. Tun da yake addini ne na Allah, Allah Ubangiji shi ne ya halicci duniya, ya halicci abin da ke cikinta, kai hatta ma lahira. Shi ne ya halicci komai da kowa, kuma shi ne ya halicci ayyukan da kowa zai yi. Shi ne ya ce ai kaza, shi ne ya ce a bar kaza. Kadan an yi kaza ga abin da zai faru na alkhairi, idan an yi kaza abu kaza na sharri ne zai faru, idan an bar kaza abu kaza na alkhairi ne zai faru, idan kuma aka yi kaza abu kaza na alkhairi shi zai faru. To haka dan addinin Musulunci yake. Saboda haka abinda addinin Musulunci yake da magana game da irin waɗannan haluka da aka shiga na sha'anin tattalin arziki, na sha'anin gurguncewa kamar na ce na siyasa, na sha'anin zamantakewa ma tsakankaninmu yana nema ya gagara, kuma sha'anin kasuwanci, sha'anin dai rayuwa ga baki ɗaya yana da tsauri a wannan lokaci da muke ciki. To a musulunce duk sanda muka samu kanmu akan irin wannan, Allah Ubangiji yana gaya mana cewa kada mu ce za mu zargi kowa, kada mu ce za mu zargi hukuma, kada mu ce za mu zargi wata ƙungiya, ko mu zargi waɗansu mutane, ko mu zargi wasu jama'u haka, ko kuma mu ɗora abin ga wani can. A'a, abin nan daga gare mu yake. Shi Allah Ubangiji ya tsara yadda yake so a tafiyar da kowace irin harka, kuma in an tafiyar da ita kamar yadda ya ce, to babu abin da za a gani illa kawai alkhairi. To shi kenan, Allah Ubangiji shi babu ruwansa, daman ya yi tanadin idan an kauce kuma to ga abin da zai faru. Don wannan kar mu ce za mu ɗora komai, sai dai kawai mu ɗauka cewa Allah Ubangiji shi ne ya kawo, kuma shi da ya kawo ɗin nan kuma shi ne zai maganin abin. Amma kuma me yasa ya kawo? Saboda kaucewa da muka yi. Menene dalili? Allah Ubangiji yana gaya mana a cikin suratu Al-Anfal cewa inna Allaha la yughayyiru ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah Ubangiji baya canza ni'imar da ya kasance yana yi wa mutane har sai mutanen sun canza abubuwan da suke yi, wanda saboda su ne Allah Ubangiji ya sanya su a cikin wannan ni'ima, cikin wannan jin daɗi, cikin wannan daula, cikin wannan ƙarfin arziki. To in sun canza fa, to Allah Ubangiji daman can ya faɗa a cikin suratul Isra'i, wa in uttum udna. To gashi nan Allah Ubangiji ya ce to in dai kun canza dalilin da yasa nake muku ni'ima, to shikenan zan canza muku da kishiyarta, ni'ima kenan, wato rashin jin daɗi, rashin kwanciyar hankali, masifa da bala'i da sauran dai abubuwa waɗanda suke mutum ba zai so su ba. To amma kuma idan har ila yau aka dawo aka canza, to sai Allah kuma sai ya dawo da waccan ni'imar da yake yi. To haka nan ma Allah Ubangiji ya sake gaya mana a suratul Ra'd, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah Ubangiji baya canza Abubuwan da yake yi wa mutane na jin daɗi da ni'ima da kwanciyar hankali, har sai su mutanen sun canza abin da suke yi wa Allah na bin umarni da kuma ayyuka na alkhairi. To idan haka ne kuwa, to bai kamata mu ɓata ma lokacinmu a laliban dalilan da suka saka muka samu kanmu a halin yanzu ba. Abin yana nan a tare da mu, kuma babu abin da ya rage illa kawai mu yadda mu kuma rungumi wannan a faɗakarwa ta Allah Ubangiji, yadda cewa mu ne muka jawo kanmu da kanmu. Don wannan a nan babu zancen ko laifin na talaka ne shi shi kaɗai, ko laifi na wani shugaba ne shi shi kaɗai, ko laifi na waɗansu attajirai ne su su kaɗai, ko laifin na waɗansu malamai ne su su kaɗai. Duk gabaki ɗaya laifin na jama'a ne baki ɗaya. Don wannan gabaki ɗayan Allah Ubangiji yake neman cewa gaba ɗaya a koma gare shi, shi ne zai gyara halin da ake ciki, kamar irin yadda ya bayyana mana a cikin Suratul Nuri: wa tubu ila Allahi jami'an la'allakum tuflihun. Duk gabaki ɗaya ku koma ga Allah, ku tuba, wato gaba ɗaya ba wani ragin ɗaka. To Allah Ubangiji har yanzu ya bayyana mana a Suratul Shura, yana cewa: wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Suratul Shura aya ta 30. Allah Ubangiji yana cewa duk abin da ya same ku na musiba, duk abin da ya same ku na fitina, to wannan abu ya kasance abin da hannunku wato ya jawo ne, wato ku ne da hannunku kuka jawo wannan abin. Amma da kar ka da san cewa iyakacin bakin masifar da Allah Ubangiji ya saukar maka shi ne gwargwadon yadda ka jawo ta ɗin. A'a, ba haka ba ne. Allah Ubangiji cewa ya afu an kasir. Kadan mutum ya jawo masifa ko ya aikata wani abu wanda Allah Ubangiji zai ɗora mar bala'i ko masifa ko fitina, to Allah Ubangiji ba gaba ɗaya yake sakar masa fitinar ba. Abin da yake sakar masa daga ɗan abin da zai shafi bai wuce al'adar idan da zai saki abin gabaki ɗaya ba. Wa ya afu an kasir, yana yin rangwame ga barin waɗansu abubuwan da yawa baya kama mutane da su. Kamar yadda wata kuma ayar har yanzu a Suratul Rum, wato aya ta 41, take cewa: zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasu. Wato barna ta bayyana wato a tudu da kuma cikin kogi, a cikin ruwa da akan tudu. Amma me dalilin ta? Saboda abin da mutane ne suka aikata. Mutane su ne suka jawo wannan musifar ko suka jawo wannan barnar. To amma menene hikima? Allah Ubangiji da ya kasance mai rahama mai jin kai ba zai musu afuwa ba, zai kasance in sun jawo masifa kuma sannan sai irin wannan masifar da barnar wani abu ya same su. Sai Allah Ubangiji ce to ai liyuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un, don saboda a ɗanɗana musu irin abin da suka aikata, don saboda ko sa yi tunani su gano cewa su ne suka jawo wannan. Saboda haka su tuna don wannan su koma kan tafarki, kuma Allah Ubangiji ya ci gaba da kare su da ya musu ni'ima da kuma ba su kwanciyar hankali. To waɗannan ayoyi guda huɗu suna tabbatar mana da cewa dukkan halin da muka shiga Allah Ubangiji shi ne wato ya ɗora mana, kuma mu ne muke sanadiyar yadda abin ya same mu. Kuma waɗannan ayoyi suna nuna cewa amma idan ya kasance ya zama aka koma kamar irin yadda ya kamata, to Allah Ubangiji kuma shi kuma zai dawo da irin wannan ni'imar. Don saboda ka'idar Allah Ubangiji shi ne idan ya umarce ka yi abu, bayan idan kai bin umarni ne, to sannan kuma har yanzu Allah Ubangiji zai kasance ya ƙara maka. Don ya faɗa a Suratul Ibrahim: la in shakartum la azidannakum.
Idan kuka gode mun, to sai na ƙara muku. Saboda haka yanzu babu abin da ya rage mana illa kawai mu canza daga munanan halaye na ƙin juna, munanan halaye irin na su hasada, munanan halaye irin na su wani son girma, munanan halaye na wato lala da son kwanciya da ƙin neman wato halas. Mu canza daga munanan halaye na yaudara da algus. Mu canza daga irin waɗannan munanan halaye waɗanda suke na fasikanci da yaudara da dukkan dai irin abubuwan da Allah Ubangiji ya hana. Mu canza mu koma kuma ga halaye irin na ɗa'a, halaye irin na son juna da son zumunci da mutunta juna da haƙuri da irin abin da Allah Ubangiji wato ya bamu. Mu kuma koma ga halaye wato na wato dauriya da ƙwazo da sana'a, wato da kodayaushe neman na kai da kare mutunci da kunya da dukkan wasu halaye wanda suka kasance na kirki. Sannan kuma bayan mun ƙawatu da wannan, kuma dama ga istighfari kamar irin yadda na faɗa a wannan sura ta wato Nur, cewa Allah wani ya ce daman duk gaba ɗaya a koma gare shi idan irin wannan hali ya samu a tuba. To sannan kuma inda hali muna iya ɗaukar waɗansu addu'o'i irin waɗanda muka samo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko waɗansu annabawa waɗanda su ma suka shiga tsaka irin wannan, suka shiga tsakankanin magabta, irin magabta na cikin gida da na waje. Kuma a wannan hali idan ya kasance muka taimaka da rashin yaɗa jita-jita ko da tada zaune tsaye ko da fitina, to ba wani muka taimaka ba, mun taimaka kanmu ne. Don saboda ba mu da wata ƙasa illa Najeriya ɗin nan. Duk inda za mu je sai dai mu je da fasfo, fasfo amma da biza da waɗansu dai ƙa'idoji. Amma nan shine za mu zo mu zauna mu yawo, mu tafi inda duk muka ga dama, ba ma tunanin cewa yau za a kore mu ko yau za a tashe mu. Wannan ita ce kawai ƙasar mu. Kuma an ce hubbul watani minal iman, san ƙasa ma yana daga imani. Mun ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna son Makka a lokacin da zai batta. Ya nuna cewa babu gun da yake so a duk faɗin duniya irin Makka, amma kuma dole ta sa zai batta. To wannan shi ne yake nuna cewa lallai son ƙasa imani ne, kuma koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba mu da wani guri sai wannan ƙasa tamu. Don wannan duk abin da za mu ce za mu ja wata masifa, to Allah Ubangiji ya ce to ku ji tsoron fa masifa wacce idan ya kasance ta afku, ba wai sai lallai wanda ya jawo ta ɗin shi za ta samu ba, har ma wanda bai ji ba bai gani ba tana iya samun sa. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shiga cikin irin wannan hali, a lokacin da aka ce da shi ga nan kafirai sun haɗu za su gama da su, su ɗauki fansa game da abin da suka yi musu a Badar. To sai kuma ga Allah ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Suka tafi, za su je su gabza da kafirai, wanda a wannan lokacin ma duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai duk ban kwana suka yi, suna ganin ma ba dawowa za su yi ba, suka yi sallama da iyalinsu kuma sai a Darus Salam. Amma saboda albarkar wannan aya hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai Allah Ubangiji ya sanya tsoro a zukatan waɗannan kafiran. Ya kasance su da suka je yaƙi, wato su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya kasance suka tarar da gurin ya zama kasuwa. Suka sayar da makamansu, suka sayar da guzurinsu, suka sake sawa waɗansu kayayyakin kuma suka kawo Madina suka ci riba. Wanda wannan kalmar ita ce Annabi Ibrahim shi ma lokacin da ya shiga tsakankanin magabta irin su Namarud, aka haɗa wuta ganga-ganga za a jefa shi, ita ce dai ya karanta, ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Aka kuma jefa shi a wutar, amma Allah Ubangiji ya ce da wutar, kuni bardan wa salamun ala Ibrahim, ki zama sansaniya kuma ki zama amintacciya ga Annabi Ibrahim. Saboda haka Alkur'ani gaskiya ne, Allah Ubangiji ba wanda ya fi shi faɗar gaskiya, wa man asdaqu minallahi qila. Don wannan mu ma in muka kama wannan, a ko don saboda kanmu ma, in mun ce akwai wani abu da muke ji a ba za mu yi wa ƙasa ga baki, wato kai wa dan kanka ma, kai kanka dan ka zauna lafiya, kai kanka da iyalinka. To babu laifi mutum ya kama waɗannan wannan kalma hasbunallahu wa ni'mal wakil, kamar irin yadda malamai suka ba ta adadi 450 safe da yamma. Kuma ba laifi mutum in ya ga zai iya ya haɗa da waɗansu ayoyi. Da farko ya karanta ita ayar da aka samu wannan aya cikinta, allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su' wa tabu'u ridwanallah wallahu dhu fadlin azim. Karanta wannan kafa ɗaya, sannan a karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil 50, don za a fara da 50, sannan kuma zuwa 100 ta ɗaya, 100 ta biyu, ta uku, ta huɗu. To bayan kowace 50 da kowace 100 ba laifi a karanta wasu ayoyi da suke cikin suratul Anfali: wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Wannan tabbata idan mutane ba manta suka ba, a lokacin da muke gudanar da wannan fili a da, da kuma a takardun da muka rubuta aka raba jama'a a lokacin da aka ƙasar nan ta shiga hali irin wannan, to an ga fa'idar abin. Kuma Allah ya taimaka, kamar irin yadda Allah ya wargaza aniyar maƙiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kuma ɗaiɗaita nufin maƙiyan Annabi Ibrahim alaihi salam, to sai ma Allah wani ya ɗaiɗaita tanadin maƙiyanmu, ya kuma wargaza dukkan shirye-shiryensu. Ƙasar nan ta koma lafiya, sai daga baya kuma waɗansu abubuwan suka fara tattasowa. To saboda haka, tun da ya kasance an jarraba kuma an ga amfanin abin, to ba laifi a wannan karan ma a jarraba ɗin. Saboda haka ayar farko dai a cikin abin da wato cikin Ali Imran take, ɗaya kuma tana a cikin Ali Imran, wato ayoyi ne guda uku, a guda biyu, ɗaya 173, ɗaya 174, da kuma ayoyi guda uku da suke cikin suratul Anfal, da mai wato aya ta 62 da 63 da 64. Ko da mutum dai bai riƙe abin da muka faɗa ba, to in ya koma kan waɗannan lambobi, to zai samu waɗannan ayoyi. Don wannan babu shakka kuma babu kokonto, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya ce addu'a ita ce makamin mumini. Mumini ba shi da wani abu da zai fara komawa zuwa gare shi idan wani abu ya same shi illa kawai addu'a. Saboda Allah Ubangiji ya faɗa a cikin Alkur'ani, ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. Kuma sannan ya ce duk lokacin da bawansa ya buƙaci shi yana kusa da shi, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awatad da'i idza da'an. Duk sanda bawana ya neme ni ko ya tambaye ni, to shikenan ina kusa da shi, ina kuma amsa kiran mai kira, wato ina amsa addu'ar mai addu'a. Don wannan sai a nemi amsawar, shine sai a yi addu'ar kenan. To saboda haka ne a wannan fili na Adabul Islam yake ganin cewa ya dace a wannan lokaci ya kasance a kula da waɗannan abubuwa daki-daki wanda ya yi bayani. Kuma babu wani abin da ya fi wannan abin da muka faɗa amfani a halin yanzu, manta da kowane irin abu da kuma komawa ga Allah. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce da mu, addu'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Addu'a tana amfani ga abin da ya sauka da ma abin da bai sauka ba. To, ganin cewa ya dace, nake ganin ya kamata in ɗaga aya a yau a nan. Amma a madadin waɗanda Kula da injina da kyamara da kuma ainihin jagoran shirin da ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.